Sun dai share shekara da shekaru cikin gidan 'yan sanda. Amma kuma sun ce an da su zuwa mabarata a ɓangare na tsofi na jami'an 'yan sandan tarayyar Najeriya. Abin kuma daga dukkanin alamu ita da hankali na tsofaffi na jami'an da ke faɗin a kai kasuwa cikin wani sabon tayi na lafiya a ɓangare na mahukuntan tarayyar Najeriya. Wata sanarwar fara gwamnatin ƙasar da ya tace 'yan sandan da ma ragowar da suke fuskantar fasho mara kauri za su samu damar kula da lafiyarsu a kyauta. Ta yin kuma daga dukkanin alamu ya ɓata rai na jami'an da ke faɗin hakki ya wuce wasa. Abubakar Abdullahi da shi dai yana zaman tsohon sifetin 'yan sanda a ƙasar da kuma shetin na lafiya ba shirin burge masu neman hakkin.
Mu ba wai zai za a yaudare mu ne a ɗauke wa ce mana an mana wani alfarma ba, alfarma ba ne, amma wa su ma. Mu abin da muke kuka shine in dukkanmu muna PenCom ne, a ce muna PenCom. Domin manyanmu daga Inspector General of Police, AIG, DIG duk sun fita ba sa PenCom. In abin yana da kyau, menene yasa su suka fita suka bar daga Commissioner of Police har ƙasa suna nan, muna nan aka bar mu a PenCom? Ai da an ce a cire mu. Yau ana biya na 30,000 yanzu shekara na 16 ko 17 da barin aiki, 30,000. Ba ragi ba ƙari a 30,000 ɗin nan.
Ƙoƙarin yau dara cikin neman hakki ko kuma tausayi na masu mulki na ƙasa sai ta kai ga jami'an zara ido kafin wata ganawa tsakanin masu mulki da jami'an kula da fanshon 'yan sandan kafin sabon tayi na lafiyar 'yan kyauta. Isa Sanusi dai na zama shugaba na ƙungiyar Amnesty International da ke fafutukar kare haƙƙi cikin ƙasar. Kuma ya ce gwamnatin ƙasar tana da babbar damar gyara kure a cikin sabon tsarin tara kuɗi na masu mulki na ƙasa.
Ba zai yiwu a ce mutum ya yi shekara 30 yana aiki da ɗamara ko ba ɗamara ba. Sannan daga ƙarshe a ce wai ana ba shi 50,000 a wata. Wannan abun kunya ne, abun takaici ne, abun Allah wadai ne. Don haka ya kamata ne gwamnatin Najeriya, yanzu akwai dama ta samu. Maƙudan kuɗaɗen shiga da gwamnatin Najeriya take samu, ya kamata a yi tunani ta ya za a yi a gyara tsarin fenshon nan ta yadda zai zama cike da adalci, ta yadda idan mutum ya yi ritaya zai yi rayuwa cikin kwanciyar hankali.
Ƙarin sauyi bisa manufofi na tattalin arzikin tarayyar Najeriya ne dai ke kaiwa ya zuwa ƙara kunci na rayuwa cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Tsofaffi na jami'an tsaro da daman gaske dai sun koma dillalai na laifuka iri-iri a tarayyar Najeriya da nufin rayuwa cikin yanayin fansho mara kyawu. Kuma shi kansa ta na lafiya na gwamnatin ƙasar da a tunanin Dr. Hamis Yawo da ke zaman ƙwararre ga tattalin arziki bai isa ɗauke nauyin ƙoƙarin sauyin tsarin fansho na ƙasar ba.
Mutum yana maganan pension ɗin shi yayi kaɗan, kuma kana cewa wai ai ka bashi kiwon lafiya. Kiwon lafiya wannan dole ne gwamnati ta fito da shi domin ta tallafa mutane domin su samu ƙarfin jiki, lafiya, su ba da gudunmuwa na ci gaban ƙasa. Ta gwamnati ba an kafa ta don wai ta ci riba ba ne. Ban riban da gwamnati za ta ci ne tabbatar 'yan ƙasa suna cikin walwala. Samar da kiwon lafiya kuma yana cikin walwala da 'yan ƙasa za su samu. So da haka don ta ba da gudunmuwa wajen kiwon lafiya ba yana nufin shikenan ta ɗauke maganan pension ba. Gwamnati ba ta yi gaskiya a cikin wannan magana ba.
Ana dai kallon rushewar darajar naira da hawa cikin batun na farashi da ruwa da tsaki da ƙara lalacewar fanshin da shi kansa albashin da ma'aikatan ƙasar ke samu yanzu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.